Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na huɗu. Suna zaune suna jiran wanda zai shigo ƙarfe 12 ne, Maman Jafar ta ja su zuwa community market. Dan tana son ta duba Jafar ɗinta drawing book. Tafa suke suna hira kamar koyaushe. Tun daga nesa ta hango shi tare da 'yan mata biyu. Daga ganin shigarsu zaka ce arna ne, ko kuma marasa kishin jikinsu. Ta gefensa kuma wani namiji ne zaune cikin shigan English wears. Zaune suke a gefen Faculty of Engineering, irin zaman nan na da juna. A kan idonta ɗaya ta sa hannu a aljihun gaban rigarsa ta ciro kuɗi, saboda sanye yake da kaftani da wando har ma da hula kalar sararin samaniya. Bata san me ya tokare mata ƙirji ba, haka bata san sanda hawa ya gangaro mata ba. Ta sa hannu ta share. Jikinsa ne ya bashi ana kallonsa. Yana ɗago ido sai ya ganta a gaban shi sun haɗa ido. Kawai da fuska ta ci gaba da magana, duk da ƙirjinta bai fasa mata nauyi ba. Da haka suka isa Con Market. A ɓangaren D Yusuf kuwa, bai taɓa zaton ganinta a wannan lokacin ba. Duk da bai wai ɗauki ganin shi da ta yi a cikin course mate ɗin shi matsayin laifi ba. Sai dai yadda ta ga ɗaya daga cikinsu na zara kuɗi a aljihunsa ta ƙarfi da yaji, da kuma yanayin da ya ga fuskar Amatullah bai mishi daɗi ba. Yunƙurin tashi ya yi don binta, nan wayarsa ta ɗauki kuka. Ganin mahaifiyarsa ne ya sa shi ɗauka cikin ladabi. Gaishe ta yi tare da tambayar lafiya ahalin gidansu. Gawar baffan Haruna na hanya. Tunda karatun bai yi zafi ba ka kamo hanya don kakka rasa jana'iza. Ta ce cikin sigar alhini. Tana da mutuwar baffan nasa, yayan mahaifinsa, ya sa shi sanyin jiki. Mumi ya wajen su Mimi? Ba na son ina tuna mutuwan nan fa, ya ce cikin dauriya. Mimi autan mai rasuwa ce da kowa ya shaida shakuwarsu. Sun je tarbo shi. Ya aka iya abin da ake jira kullum, ta faɗi tana mai ƙara nana ta masa muhimmancin zuwansa jana'iza. A nan ya sallama da abokansa tare da faɗa masa zai wuce Kano, ya kwana, washe gari ya wuce garinsa don halartar makoki da jana'iza. Ko da suka juyo don koma inda za su yi darasi, suka iske babu Di Yusuf a wajen. Na Amatullah ta ƙara cika da takaici. Da a lokacin ta tabbatar da cewa shi ɗin ba wai ya ɗauke ta a yadda take tunani ba ne. Dan daga ranar take sa ran ganinsa, tare da sawa a ranta duk sanda suka haɗu, sai ta masa tambayar dalilinsa na rashin bin dokokin Ubangiji. Sai ta tambaye shi me yasa ba zai dinga rungumar garwashin wuta ba, akan ya dinga rungumar matan da ba muharramansa ba. Kamar ya san abin da ke ranta ya ɓace ɓat, dan tana ƙirga kwanaki har aka yi sati ɗaya bata gan shi ba. Haka ta ci gaba da zuwa ɗaukar darasi tare da yin muraja'a darasan kar ya cunkushe mata. Hakan kuma bai hana mata tunanin Di Yusuf ba, da son jin dalilan da ya sa ta daina jinsa. Bayan sallar Isha, ɗakin sa Amatullah cike yake da 'yan kallon series wanda Zulaika ta saba tara musu. Dan Amatullah na kokawa tana cewa an hana ta karatu, har ta haƙura ta zuba sarauta Allah ido. Kwance take akan daddumar sallah, ta idar da sallar Isha kenan, ta yi kwance tana sana'a da ta zame mata jiki a kwanakin nan, wato tunanin Di Yusuf na dalilin ɓacewarsa. Da kuma muhawarar da zuciyarta take tafkawa na kiran shi don ta ji lafiya, tunda dai Allah ya sa ya rubuta mata lambarsa a ɗan littafinta. Cikin gargaɗi zuciyarta take ayyana mata, to ke Amatullah ina ruwanki da shi, da har zaki addabi kanki da tunanin shi, har kina tunanin kiran shi don kawai zub da aji. Wani ɓangare na zuciyarta kuma ta ji yana furta menene zub da aji don ka kula da mai kula da kai. Ai mai ƙaunarka ya fi mai ƙinka ko yaya ne, ina laifi idan kin kira kin ji ko lafiya. Idan kuma wani mummunan abin ne ya same shi fa. Irin haka ne sai dai kawai ka ji an waye gari babu mutum, mutum ya mutu. Firgigit ta tashi tsaye jin batun mutuwa. Da sauri ta nufi jakarta. Littafin nan ta ɗauka tare da zare wayarta daga cikin caji. Zulaika na tambayar ta lafiya, ina za ta je kuma? Amma ina, nuni kawai take musu da alamar tana zuwa, ta fice. Waje mara hayaniya ta samu daga waje, hannu na rawa ta kwafi namba a cikin wayarta. Sai da ta gama kwafewa tas, sai kuma ta kasa danna kira. Da kyar ta samu ƙarfin gwiwar dannawa, amma kafin ta fara ringin ta sauri ta katse. Tana mai dafe ƙirji saboda tsabagen faɗuwa da ta ji gaban nata na yi. Ta ɗan takaita, kusan mintin ta 5 cikin wannan hali, sannan ta ƙara kiran namba. Cikin ikon Allah sai gashi ta fara ringin. Jin wayar ta kusa katsewa ba tare da an ɗaga ba, ya sa ta sakin ajiyar zuciya. Hakan ya daidai da ɗaukar wayar, yayin da ta ji muryar mai shi ya doki dodon kunnenta yana mai furta hello. Maimakon ta amsa, sai ta tsinci kanta tana mai rantsa idanu. Hello? Who is that please? Wane ne? Amatullah, ta faɗi cikin raɗa, yayin da ta ji saukan numfashinsa daga ɗaya ɓangaren alamun ajiyar zuciya. Amatullah.
Ya sake maimaitawa. Kin ɗauki tsawon lokaci kafin ki kira ni, har na fara fidda rai, mamana. Shiru Amatullah ta kasa magana. Ji ta kamar an ɗaure bakinta. Bai gushe ba ya ƙara da, kin ji ni shiru ko? Tafiya ne, amana mutuwa ne. Na tafi jana'iza gida, amma gobe zan dawo tun da kin kira ni. Allah sarki, waye ya rasu? Ta tambaya a taƙaice. Baffanmu ne. Allah ya masa rahama. Amin mamana. Thank you very much for the prayer. You are welcome. Ta ƙara amsa masa a taƙaice. Sai kuma ta yi shiru. Cikin zolaya ya furta, shin akwai abin da ya kamata ki faɗa min ne? Cikin tsarguwar kai da ya harbo jirginta da tunanin shi da ya mamaye zuciyarta, ta furta, eh? Na'am? Dama Chem 123 na kasa ganewa. Are you sure shi kaɗai ne? Ya katse ta cikin zolaya. Tana wasa da yatsun kafarta cikin jin kunya ta ce, shi kaɗai ne. To mamana, Allah ya kai mu gobe. Da na da zan kira ki, sai mu samu lokaci da wajen bita ko? Maimakon ta amsa sai ta tsinci kanta da gyaɗa kai alamar e, sannan ta ƙara da nagode, sai da safe. Allah ya dawo da kai lafiya. Amin amin, cewar D Yusuf. Tana shirin katse waya ta ji ya furta, Amatullah. Har cikin zuciyarta ta ji kira. A hankali ta furta, na'am. I have missed you so much. Kasa ba shi amsa ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta katse wayar. Hannu biyu ta sa ta rufe fuskarta. Babi na shida. Kusan mintuna 30 ta yi a zaune tana saƙar zuci. Kafin daga bisani ta koma ɗakin zuciyarta cike da farin ciki. Washe gari kamar yadda ya mata alkawari, yana dawowa ya mata waya domin shaida mata ya dawo. Babu damar zuwa library. Ɗaya daga cikin ajin su Amatullah suka zaɓa inda suka yi za su haɗu bayan la'asar. Amatullah ta so gayyata Zulaika zuwa karatun, amma ta nuna mata ba ta buƙata. Babu laifi tana gane course ɗin. Ranar wuni tai tana duba lokaci. Tana idar da sallar la'asar, duk da mara tana mata ciwo alamar ta kusa fara al'adarta. Hakan bai hana ta fara shiri ba. Atamfa ta sa fara mai adon korayen ganye. Ɗinkin ya zauna a jikinta ya yi mata cif-cif da ke Amatullah irin matan nan ne da Allah ya ma sura mai kyau. Wata ƙawar Zulaika da ta shigo ɗakin, wacce tun da Amatullah ta sa atamfa take binta da kallo, ta kasa daurewa ta ce, masha Allah, wannan jiki naki Amatullah, gashi kullum kina cikin hijabi abinki. Don kuwa da mazan makarantar nan za su ganki babu wannan hijabin, ai da an samu matsala. Kafin Amatullah ta bata amsa Zulaika ta ce, da hijabin ma makale ta suke. Baki ga yadda di, Zulaika! Amatullah ta katse ta cikin gargaɗi. Kafaɗa Zulaika ta ɗaga ta sauke tare da faɗin, to baki na ƙanin ƙafata. Ya dai fi miki sauƙi, kun ga tafiya ta ni. Hijabinta ta zira ta gaba, tana jiyo ƙawar Zulaika na tambaya wani di take nufi. Cikin ranta ta ce kwa da ya ji da shi. Tun daga nesa ya hango ta tafi, sanye yake cikin farar shadda ɗinkin jamfa. Yana tsaye a gaban ajin da suka yi za su haɗu, ya jingina da bango, ƙafafunsa a harɗe. Hannunsa biyu cikin aljihunsa. Ya ƙura mata idanu kamar a karan farko da ya fara ganin ta kenan. Komai na Amatullah burge shi yake. Kamanninta, kamalarta, tafiyarta, muryarta. Salamu alaikum. Muryarta ta ce ta katse masa tunanin da yake. Fuskarsa cike da murmushi ya furta, wa alaikum salam mamana. Na yi kewar wannan muryar taki mamana. Murmushi ta cike da kunya ta ce, ka dawo lafiya? Ya haƙuri kuma. Baki buɗe yake kallonta. Har sai da ta tsargu ta ce, lafiya? Me ya faru? Murmushi? Ni kike yi wa murmushi Amatullah? Ah, my ancestors will be proud of me oh. I have made it in life. Dariya Amatullah take sosai, ta ma kasa bashi amsa. Di Yusuf ya ƙara da, Amatullah mamana, haƙuri mun gode wa Allah. Ina son dariyarki, don Allah kar ki daina. Ganin dai idan ta biye mishi nan za su tsaya ya ta sakin baki, ta ɗaga littafin da take ɗauke da shi tare da furta, our tutorial sir. Yana mai murmushi ya nuna mata hanyar shiga ajin yana mai furta, yes ma'am, ladies first. Cikin jin daɗi ta wuce gaba, yana biye da ita suka shiga ajin. Mutane ƙalilan suka tadda a ciki. Hakan ya bata damar yin karatu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Di Yusuf ya iya koyarwa ƙwarai da gaske, kamar dama sana'ar shi kenan. Wajen awanni 2 ya ɗauka yana koyar da ita har sai da aka kira magariba. Ya ce da ita, to mamana, ya kamata mu tsaya a nan ko? Kin ga lokacin sallah ya yi. Kai ta gyaɗa masa alamar e. Cikin ranta kuwa cewa ta, ka je dai ka yi sallah, ni kan Allah ya kawo min sauƙi yanzun nan. Har ƙofar hostel ya raka ta, ya tsaya su sallama. Hakan yasa ta ce, kar ka yi missing sallah, Na gode ƙwarai. Yana murmushi yake duba agogo, kana ya ce, "Ina fatan dai kin gane." Ta gyaɗa mai kai alamar e, sannan ta ƙara da, "Sai Allah ya kai mu gobe?" To mamana, sai an jima. Sai da ta tabbatar ya tafi, sannan ta shiga hostel, zuciyarta cike da annashuwa. Da a ce Di Yusuf ne malamin su, ai da ba haka ba. Bayan sati 2, zaune suke a ajin da 'yan agric education ke ɗaukar darasi a can sashen horar da malamai, wato Faculty of Education. Jakarta ce ta zamo marabi a tsakaninsu. Bayanin Bond yake mata yadda ba a taɓa mata ba. Ita ma kuma tana fahimtarsa cikin haddacewa. Kallonsa ta yi tare da faɗin, "Me yasa ka zaɓi anatomy maimakon chemistry? Ban taɓa ganin wanda iya koyar da chemistry mai kyau ba sama da kai." Murmushi ya bi ta da shi, sanyin murya tana ratsa shi. "Ni kuwa menene sirrin muryar nan taki? Zan so jinta tana rera waƙa." Ya ce yana basar da tambayar da ta masa. "Ayya mana Yusuf, maimakon ka so ka ji ayoyin Allah da murya?" Dariya ya cikin basarwa ya ce, "Kuma fa, yauwa, dama akwai abin da nake so na faɗa miki." Ya ƙarasa cikin tattaro dukkanin nutsuwar shi. Nan gabanta ya shiga faɗuwa cikin sauri. Bata shirya jin magana ba, duk da ya daɗe yana cewa za su yi. Kullum ya ce sai ta ka dalilin fasawa, yau bata san me za ta ce ba. "Mhm, ina jin ka," ta ce masa. Duk da ta san zancen bai wuce na tona asirin zuciyarsa ba, wanda ƙwaya idanunsa sun daɗe da tona. "Amatology, thank you," aka ce, daidai sanda ya buɗe baki da niyyar magana. Hamza ne ya bayyana a gabansu, sanye cikin riga mara hannu da wando wanda bai kai ƙasa ba. Amatullah ya tsira a idanu. Idan ya san da zaman Di Yusuf, bai nuna alama ba. Cikin ƙoƙarin ɓoye rashin jin daɗin ganinsa da Di, ya ce, "Amatullah, meet Hamza, amini na," yana mai murmushin yaƙe. Hamza kuwa tuni gano rashin jin daɗin ganinsa da Di yayi. Zama ya a kujerar da ke gabansu, yana ta kallon Amatullah, kallo na ƙurilla, wanda har hakan ya sauka mata da rashin nutsuwa. "Malam, tashi mu wuce, dama mun gama tutorial ɗin yau." "Sai mun yi waya mamana," ya faɗi cikin ɓacin rai. Ya fi kowa sanin halin abokinsa Hamza. Ko kara aka ɗaura zani, in dai zai samu dama, to sai ya kwance. Hakan na daga cikin dalilin da ya hana masa ganin Amatullah duk yadda ya so. A ɓangaren Hamza kuwa, ayyana wa ransa mallaka Amatullah a shimfiɗar saye, ko da haka na nufin ɓata duk wata alaƙa tsakaninsa da Di Yusuf. Ba a sa ransa ba, haka yana ji yana gani suka yi sallama da ita. Yau ko rakiyar bata samu ba, nan ya bata ya ja Hamza suka fice. "Wa ya faɗa maka inda nake?" Di Yusuf ya samu kansa da faɗi bayan sun yi tafiyar kurame na ɗan wasu mintoci. "Facebook," ya faɗi yana dariya ƙeta. "Baba, ashe babbar haja ka samu, shi yasa kake ta ɓoye ta?" Oh boy, fully loaded. Ina ma zan ganta without hijab. Ya ƙara faɗi yana mai kwatanta surarta da hannunsa. Baƙin ciki sosai ya cika Di Yusuf, har ya rasa abin da zai ce. Kafin daga bisani ya tsaya cak. Gaban Hamza ya sha. Yana mai ɗora hannu akan kafaɗar Hamza yake kallonsa ido da ido. Kafin ya furta, "Hamza, Amatullah mace ce mai daraja a gurina. Ina roƙonka arzikinka tauna harshenka kafin ka furta lafazi dangane da ita. Na yafe maka na yanzu. Amma na rantse maka da Allah, ka kuskura ka sake sai na ɓata maka." Bai ƙara komai bai wuce ya bar shi a nan. Shi kanshi Hamzan ya yi mamakin amininsa. Kamar yadda Di ya cika da mamakin kansa, wai shine da kishin mace har haka. Addu'a ya shiga yi bayan ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun simintin da ke gaban hostel ɗinsa na ɗan Fodiyo. Ya Ubangiji, kaka sa Amatullah ta juya min baya, bayan na yaye mata lulluɓan da yake tattare da ni. Tun bayan da ya amsa kiran baban Sasa yake cikin kunci, gaba ɗaya tunaninsa ya ɗauke akan musabbabin kiran. In ba so kake ƙasa ta rufe ido na ba, ka dawo a ɗaura aurenku. Kalaman baban Sasa suka dawo masa, kamar a lokacin yake faɗa masa. Wato wannan bagidajiyar ba ta jin magana kenan, ya faɗi yana mai jan tsaki. Da aka kira su jirgin su zai tashi, jiki a sanye ya miƙe ya isa inda ake buƙatar su. Ba don soyayyarsa da baban Sasa ba, babu abin da zai sa shi ya koma Najeriya a wannan lokacin. Duk kwanakin da ya ɗauka kafin isowarsa Najeriya bai ga daɗewarsu ba, illa ma sauri da ya masa. Hakan ya sa da ya tsinci kansa a ƙofar gidan Jamu, kamar yadda ake kiran gidan, sai ya ji gaba ɗaya ya tsani kasancewarsa a halin gidan. An yi murna da zuwansa. Tarba ta musamman mahaifiyar Amatullah ta yi masa, wanda hakan al'adarta ne tun yana ƙarami. Sai da ya ce nak, sannan ya fara ganin gari. Da yake shi ba mai wasu abokai ba ne tun asalinsa, balle yanzu da yake ganin zama cikin masu ƙaramin tunani na nufin koma baya.
Duk da ma'anar ƙaramin tunani a wajen Saifu daban yake da saura. An sa ranar bikin ku nan da sati 2, mu ne dangin amarya kuma mu ne dangin ango, faɗin Baba Zubairu. Kasancewarsa babba gaba ɗaya a gidan ya sa babu wanda ya ja da zancensa. Kai Saifullahi, sai ka samu lokaci ka je ka ɗauko ƙanwataka don ta san halin da ake ciki. Baba Anas mahaifi ga Saifullahi ya faɗi. Shi dai Saifullahi baƙin cikin duniya ya taru ya cika masa ƙirji. Bai ce komai ba, sannan bai yi gardama ba. Ya shirya ya miƙe. Bai jira wani ɓata lokaci ba ya wuce Samaru. Amatullah na zaune tana jiran kiran D Yusuf, inda yakan ce ta fito zuwa koyon karatu. Ƙara wayarta ne da ita daga duniyar tunani. Ganin lamba a kula ya sanya ta saurin ɗauka, dan a tunaninta D ɗin ne, network ya sa take ganin haka. Ki fito wajen basketball ɗinku, aka ce haɗi da kashe wayar. Kamannin murya da na mahaifinsu ne ya sanya ta tunanin ko daga gidansu ne. Kila baban Sasa ya samu cikawa, ta ce tana mai share hawayen da ya gangaro mata na rashin madafa. Cikin sauri ta sa hijabinta ba tare da ta damu da ta duba madubi ba, bare ta ɗan gyara komai wanda ke fuskarta ne. Ta fice fu dan ba za ta so abin da take tunani ya tabbata ba. Isar ta wajen basketball ɗin ta tsaya cak ganin wanda ke tsaye a bakin mota. Duk da dai baya ya bata, hannunsa na cikin aljihu, hakan bai sa ta kasa gane shi ba. Bata san lokacin da ta fara tasbihi ba, tana mai neman tsari daga Ubangijinta. Faɗi take, Allahumma ajirni fi musibati. Babi na 7. Salamu alaikum. Ta faɗi cikin faɗuwar gaba abin da zai biyo baya. Juyowa ya fuska a murtuke, ya bi ta da kallo tun daga sama har ƙasa, irin wannan kallon na hadarin kaji. A wulaƙance ya amsa da alaikum salam. Na baki minti 10 kacal ki haɗo kayanki ki fito. Ya abin da ya ce kenan ya buɗe mota ya shige. Ki haɗo kayanki mu tafi. Ta nana ta magana a cikin ranta. Shikenan, ta faru ta ƙare, ramamme ya zagi mayi. Ƙarfin hali ta da ƙarasa jikin motar. Da yake ya ɗage gilashin motar sai ta ƙwanƙwasa a hankali. Sai da ya minti 5 kafin ya sauke tare da faɗin menene kuma? Baki ji abin da na ce ba ne? Dama cewa zan yi a jikin baban Sasa. Oh, so kike in ce miki ya mutu? To yana nan daram dan da ransa. Alhamdulillah. Amatullah ta furta tana mai ajiyar zuciya, ta juya ba tare da ta sake tambayar ba asi ba. Tana zancen zuci ta isa hostel. Har ta wuce shi bata sani ba, sai da ta ji ya kira sunanta. Amatullah. Juyowa ta tana murmushin yaƙe domin ta ɓoye damuwa da take ciki. Sanye yake cikin shadda brown ɗinkin 'yar shara, kansa sanye da hula irin ta Yarbawa, ƙafafunsa cikin baƙin takalmi. Hannunsa mai sanye da baƙin agogo ɗauke da leda baƙa. Kallo ɗaya zaka masa ka amince da jimla ɗaya, Di Yusuf namiji ne, namiji ɗan ƙwalisa. Amma san bai ɗora kansa girman kai kamar Saifullahi ba. Abin da Amatullah ke ayyana a ranta kenan. A zahiri kuma cewa ta yi haƙuri, wallahi ban ganka ba ne. Ka kira ni ko? A ɗaki na bar waya. Kallo ɗaya mata ya gane damuwa da ke tattare da ita. Haka kuma bai yi jinkirin tambayar dalili ba. Yana ƙoƙarin sa idanunsa a cikin nata ya furta, "Are you okay? Me ya faru? Baki da lafiya ne?" Kai ta girgiza alamar a'a, kafin daga bisani ta ƙara da lafiya ta ƙalau. Dama yayana ne ya zo ce ana nema na a gida. Amma ina tunanin jikin kakana ne ya yi tsanani. Cike da tausayi ya ce, ayya mamana, Allah ya bashi lafiya. Wai da na zo ne mai magana nan da na ce miki ina son na faɗa miki, amma babu komai, sai kin dawo ma yi. Ba haka Amatullah ta so ba, duk da dai ta san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. Ta daɗe da ɗago jirginsa. Maganar tasa dai ba za ta wuce ta soyayya da take gani a ƙwayar idanunsa ba, kamar yadda ita ma take jinsa a cikin zuciyarta, kuma take mai fatan ta ji daga bakinsa, ba don zuwan Saifullahi ba da ta ji. Ko ya kika ce mamana? Dai Yusuf ya sake magana, jin ta yi shiru kamar mai tunani. Cikin jin kunya ta ce, eh, sai na dawo ɗin. Leda hannunsa ya miƙa mata. Gashi, Allah ya sa dai za su miki. ‘Yar ajinmu ce na ga tana siyarwa, ne miki sha'awar su. Tana mai girgiza kai ta ce, a'a dan Allah, kar ɗawainiyar ta yawa. Kallon da ya mata ne sa ta karɓar leda ba tare da ta sake musu ba, tana mai faɗin Allah ya saka da alkhairi. Amin. To maza ki je ki fito sai na raka ki ko? Daga nan sai na gaisa da yayanki. Na shiga uku, cewar Amatullah, domin kuwa ta manta da Saifullahi na jiranta. Wallahi na manta yana jirana. Na san yayi fushi ma. Ka bari za ku gaisa wata rana. Today is not a good day. Na gode sosai. To mamana, Zan iya kiran ki ko? Ta gyaɗa mishi kai alamar eh. Take care of yourself. A gaida mutanen gida. Za su ji. Tana gama faɗa hakan ta shige cike da sauri, don kuwa ta san ta wuce minti 10 da Saifullahi ya bata. Yana nan ya cika yayi bam. Jakarta kawai ta ɗauka, sai kuma ledar da Di ya bata, duk da dai har lokacin bata san meye a ledar ba. Masu saurare, ko me Di Yusuf yake so ya faɗa mata? Anya ko bai makara ba? Dan ga dukkan alamu, yana so ya yaɗa manufarsa ne ta soyayya, duba da yadda ya fara kishi da abokinsa a kanta. A ɗaya ɓangaren kuwa, an sa aure sati 2, kuma ango ya zo ya ɗauko amaryarsa. Shin, ya za a ƙarke? Auren za a yi? Ko wani abu zai biyo baya? Kada dai ku manta, daga ango har amaryar babu mai so. Ta ya za su kuɓuce wannan aure? Ko kuwa dai zai tabbata ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.